Assalamu alaikum masu kallon mu, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa tare da mu a labaran ZTV sashi Hausa, wanda ni Fatima Abubakar zan karanto. Da farko ga kanun labaran namu na yau. Gwamna Dauda Lawal ya yi alƙawarin cikakken goyon baya ga hukumar shige da fice ta Najeriya don magance matsalar tsaro a jihar Zamfara. Gwamnan jihar Zamfara ta buƙaci mazauna Gusau da su ba da haɗin kai ga sabon taswirar tsarin birnin Gusau. Gwamna Lawal ya naɗa Ibrahim Sani a matsayin babban mataimaki na musamman kan fassara da harshen Kurami. Ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar ADC Alhaji Atiku ya yaba da hukuncin kotu kan jagorancin ADC. Ƙasar Algeria ta fice daga gasar cin kofin duniya ta shekara ta 2026 bayan ƙasar Switzerland ta lallasa da ci 2. To masu kallon mu, sai ku gyara zama domin jin cikakkun labarin namu na yau. Gwamnan jihar Zamfara Dauda Lawal ya ce gwamnatinsa za ta baiwa hukumar shige da fice ta Najeriya dukkan goyon baya da take buƙata don yaƙi da rashin tsaro a jihar Zamfara. Gwamnan ya bayyana haka a ranar Alhamis yayin da kwamishinan hukumar shige da fice na jihar ya kai masa ziyara ban girma a gidan gwamnati da ke Gusau. Ya ce gwamnatin za ta yarda da dukkan taimako da ake buƙata domin samun nasarar ayyukan hukumar. Da yake jawabi tun daga farko, babban jami'in hukumar a jihar Zamfara Musa Audi ya ce ziyarar na da manufar neman haɗin kai da goyon bayan gwamnatin jihar domin inganta aikin su. Ya yaba wa gwamna bisa jajircewarsa wajen ci gaban jihar Zamfara. Gwamnatin jihar Zamfara ta buƙaci mazauna Gusau da su ba da cikakken haɗin kai domin samun nasarar aiwatar da sabon tsarin taswirar birnin Gusau. Kwamishinan gidaje da raya birane Alhaji Nasiru Ibrahim Zurmi ya yi wannan kira ne a ƙarshen taron tattaunawa da masu ruwa da tsaki tsakanin kwaskwarima ga sabon tsarin. Ya ce rashin haɗin kai daga jami'ai ke bayarwa ga gwamnati babban cikas ne da ke hana aiwatar da tsarin birnin Gusau. Ya gargaɗi mazauna garin Gusau akan yadda suke kutse da toshe hanyoyi da gine-ginen marasa inganci. Kwamishinan ya ƙara da cewa wannan shiri na daga cikin ƙudurin Gwamna Dauda Lawal na sake fasalin birane don sauya fasalin jihar. A jawabinsa na godiya, babban sakataren ma'aikatar Dr. Lawal Hussaini ya gode wa mahalarta taron bisa gudunmuwarsu, sannan ya tabbatar da aniyar gwamnati na yin aiki tare domin cimma burin da aka sa a gaba. Wasu daga cikin masu ruwa da tsaki sun bayyana ra'ayoyinsu tare da ba da shawarwari kan yadda za a tabbatar da nasarar aikin. Gwamna Dauda Lawal ya amince da naɗa Ibrahim Sani a matsayin babban mataimaki na musamman kan fassara da harshen Kurame. Sakataren gwamnatin jihar Zamfara Malam Abubakar Muhammad na Kwadani ya sanar da amincewar, inda ya ce wannan mataki ya nuna aniyar gwamnati na tafiya da kowa da kowa. Zai cike giɓin sadarwa sannan inganta hulɗa tsakanin gwamnati da nasarorin da ke faɗin jihar nan. Ya ce naɗin zai cike gibi sadarwa sannan ya inganta hulɗa tsakanin gwamnati da nakasassu da ke faɗin jihar nan. Gwamnan jihar Katsina Malam Dikko Umar Radda ya ƙaddamar da babban asibiti ta farko a ƙaramar hukumar Dandume. Da yake jawabi yayin taron, Gwamna Radda ya bayyana aikin a matsayin cike alkawari da ya ɗauka wa mutanen Dandume. Ya sake jaddada aniyar gwamnatinsa na ayyuka da ke inganta rayuwa, musamman a fannin lafiya, ilimi, ababen more rayuwa da noma. Ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar ADC Atiku Abubakar ya ce yaƙin neman nasarar saukar da shugaba Bola Tinubu a zaɓen shekara ta 2027. Ya furta hakan ne yayin da yake tsokaci kan hukuncin kotu na tabbatar da David Mark a matsayin shugaban jam'iyyar ADC. Atiku ya ce hukuncin nasara ce ba kawai ga jam'iyya ba, har ma ga dimokuraɗiyya baki ɗaya. Ya jaddada cewa babu wata barazana ta siyasa da za a sa ya yi ƙasa a gwiwa wajen tabbatar da dimokuraɗiyya ga 'yan Najeriya. Majalisar Sarakunan Gargajiya ta Ekiti da Oke Ero sun musanta rahotannin naɗin Olawuyi Rahim Tunji a matsayin ɗan takarar APC na mazaɓar Ekiti Oke Ero Ifeanyi Isin Owalobo na Obe Ile Oba Rufus Adebayo, ya ce lamarin zai ci zarafi ne na sakamakon zaɓen fidda gwani a jam'iyyar da kuma karya adalci da haɗa kowa. Algeria ta zama ƙasa ta shidda a Afirka da ta fice daga gasar cin kofin duniya ta shekara ta 2026 bayan ta sha kashi da ci 2-0 daga ƙasar Switzerland a wasan mataki na 32 da aka buga a ranar Juma'a. Wannan nasara ta kawo ƙarshen shekaru 88 da Switzerland ta share ba tare da ta wuce matakin gaba na gasar ba. Ficewar Algeria ya nuna fiye da rabin wakilin Afirka guda 10 sun fice, ciki har da Cote d'Ivoire, Senegal, Tunisia, Afirka ta Kudu da Congo. Hukumar wayar da kan jama'a ta ƙasa haɗin gwiwa da hukumar zaɓe mai zaman kanta wato INEC sun cimma matsayar ƙawancen juna a kan ilmantar da jama'a kan katin zaɓe a zaɓen da ke nan tafe ta shekara ta 2027. Sun cimma wannan matsayin ne a lokacin wata ziyara da NOA ta kai ma hukumar zaɓe ta ƙasa a hedikwata da ke birnin tarayya Abuja, inda daraktan janar na hukumar, Lanre Isa Oninu, ya ce ci gaba da ilmantar da jama'a akan mallakar katin zaɓe zai taimaka ga masu bada ƙuri'u da kuma halartar al'umma a zaɓe tare da ƙara inganta dimokuraɗiyya ita kanta. A madadin waɗanda suka sada ni da ku, ni Fatima Abubakar nake cewa ma'assalam.